Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Haɗe hannun shi ya guri guda yana kallon Adam, sannan ya ce mishi, matsalarsu da sauƙi. Na gayen can ne yake buƙatar neman ahalin shi. Shekaru 5 kenan da muka tsince shi, amma babu wani ci gaba da aka samu. Na so tuntuni na yi aikin shi, amma baki ɗaya Malam Umaru ya hana ni, wai zai yi gashi. Ga shi babu wani ci gaba sai ci baya. Don haka da yardar Allah Ubangiji, tunda na dawo baki ɗaya. Numfashi ya sauke tare da kallon Adamu, sannan ya ɗauke kanshi. Miƙewa ya tare da nufan hanyar waje, bai tsaya ba sai a wurin motar shi. Yana zuwa ya samu an sace mishi tayar motar shi. Don haka ya ɗauki abin da zai ɗauka ya nufi hanyar gida. Yana tafiya yana zikiri irin na hailala tare da istighfari. Sai da ya ɗan tafiya kafin Darra ta zo da gudu har ta wuce shi ta dawo tare da sauke glass ɗin motarta. Ya Maccido. Ɗauke kanshi ya tare da mai da hankalin shi gaba. Ba ta haƙura ba ta kuma bin shi tare da mahaukacin fakin. Ta fito daga motar tana kallon shi, sanye take da riga da wando. Wandon irin leather jeans ɗin ne, sai wata farar t-shirt da cikin shi ta ɗaura jacket top a saman rigar, shi ma leather. Ya yi mata kyau domin ta zage zip ɗin jacket ɗin top ɗin. Sai wandon shi ma haka da wani takalmi wanda ya yi masifar mata kyau, kanta sanye da wani turban da ya yi matuƙar sanyaya fitowa kamar wata baturiya. Dama uwarsu sadakar Yalla ce, ta san darajar kyau da haɗuwa. Ga uba Bafulatanin asali. Ka shiga na kai ka gida. Murmushi ya sannan ya tako gabanta. Ina ga kamar mun gama wannan yanayin tuntuni. A hankali ta ƙare mishi kallo sannan ta ce mishi, ni ‘'yar uwarka ce kuma ni ce wacce aka mana baiko. Me yasa kake wulaƙanta ni? Na ga dai Darra. Yadda ya kira sunanta sai da ta ji shi har tsakiyar kanta. Wani irin magagi muryar shi mai sanyin daɗi ya yi mata. Ta kuma ƙare mishi kallo. Kin san ba na buƙatar, please. Yadda ta yi maganar ya yi matuƙar tasirantuwa a ranshi. Cikin wani shegen iya yi da son nuna bata damu da komi ba, ta ƙasƙantar da kanta ta ce mishi, za ka iya ɗauka ta kamar ƙanwarka, babu damuwa. Ta juya inda yake ta buɗe mishi ƙofar motar ya shiga, sannan ta juya side ɗinta. Ta buɗe motar ta shiga ita ma. Lumshe idanun shi ya yi tare da shaƙar ƙamshin turaren oud mai sanyin daɗi wanda ya san ita take amfani da shi. Har ta tadda motar. Tada motar ya yi yana ji ta saka waƙar Love Is Gone. Yadda waƙar yake tashi a hankali tare da yadda ake baitocin ya yi matuƙar kashe mishi jikin shi. Time to time tana satar kallon shi har suka isa ƙofar gidan Modibbo. A hankali ta tsayar da motar. Tana kallon shi da ya yi shiru don neman gindin zama, bata mishi magana ba. Ta ci gaba da game a wayarta, shi ma yana sane sun iso, amma kuma ya yi pretend kamar yana barci. Haka ta ci gaba da abin da take yi har wayar ta yi ƙara. Ƙasa-ƙasa ta yi tsaki sannan ta ɗauka tare da cewa, Nana, ya kike? A'a, ni ba zan zo Abuja ba. Ko me ta faɗa mata take ta saci kallon Maccido da yake ƙoƙarin fita daga motar shi. Zai nufi cikin gidan ta ce mata, Nana, zan kira ki anjima. Ta fito da sauri, ya Maccido, yes, ya faɗa a ƙagauce. Hmm, na dame ka ko? Juyawa ya tare da tafiyar shi. Da ke takalmin ƙafarta irin heel ɗin nan ne mai kama da sandal. Kawai ta je za ta mishi magana. Tsinin takalmin ya shiga ƙasar interlock. Ai kuwa ta faɗi ragajab a ƙasa. Sai da ta saki ƙara, da sauri ya juyo ya ganta zube a ƙasa tana ƙara da ya rufe hannunta. Marmaza ya iso wurinta tare da kai hannun shi ya ciro takalminta, sannan a karon farko da ya kalle ta da tausayawa kafin ya miƙa mata kayan shi ta riƙe. Bai ce mata komai ba sai ganin shi da ta ya ɗauke ta cak, domin ko babu maganar aure a tsakanin Maccido, mutum ne mai matuƙar tausayi da jin ƙai, shi ya sa ya ɗauke ta har cikin gidansu. Nene tana falon ta gan shi yana shigowa da ita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga abin da ya hana mata gemu ya ba maza. Wannan tereren fa. Sauke ta, banda rashin kunya irin na ɗan yau, yaushe za ka yarda garjejen namiji ya ƙwaƙume ki, wai nan ya ɗauke ki salon.
Wannan ai bai dace ba. Ajiye ta yi a kujerar da yake facing na Nene, tura baki Darra ta yi. Tare da saka kuka tana hararta. Ke tafi can 'yar banza, yau ba gobe ba. Allah ya kyauta. Banda na san halin Maccido ba mutumin banza ba ne, ai da wani sakaran kika samu sai ya ai da hakan abin da za a yi sai ya fi haka, sakarya kawai. Amsar kayan shi ya yi tare da nufar hanyar sama. Idan ya ci gaba da sauraron Nene, zuciyar shi za ta buga a banza. Don haka ba ta cire takalminta ba tana yatsuna fuska alamar ƙafar yana mata ciwo. Sannu ko? Ai sai da na hana ki saka wannan kofatan amma da ke taurin kan bala'i ne da ke, kika ƙi ji. Ke ga ki sarkin 'yan ado. Kai Nene, ba kya gajiya da magana ne? Ta miƙe tare da nufar ɗakinta da yake ƙasa tana ɗingishi. Ƙamshin turarenta bai hana ta shaƙar nashi da ya manne a jikinta ba. Hakan ta nufi ɗakinta tana murmushi. Yau ya zame mata rana mafi alkhairi. Abubuwa uku, Nana ta kira ta ta ce insha Allahu an kusan saka aurenta da Maccido. Ɗazun Maccido ya ɗauke ta, yanzu Nene ta ce za a saka aurensu. Me ya fi haka daɗi? Tana shiga ɗakinta ta zube a kan gadonta tana mai yatsuna fuskarta tare da sake murmushi kafin ta ce, Ya Hayatuddin Abdulwahab Adam Modibo. Nan gaba zan zama Mrs. Hayat, matar Dr. Hayat, Maccido wife. Wani lumshe idanu ta tare da cire hular kanta tana warware gashin kanta da ya sauka har ƙirjinta. Tashi ta yi tare da gyara zamanta tana murmushi. Kiran ƙawarta Adina cikin murmushi ta ce mata, "Babe, ya kike? Lafiya kwana biyu kin ɓata. Ko kin samo Dr. Hayat ɗin ne?" Ƙawarta ta tambaye ta cikin tsokana. Wani munafikin ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa ga shi nan dai ana zancen za a mana baiko. Wow, don Allah fa. Lumshe idanunta ta yi tare da buɗewa ta shiga fesa mata abin da ya faru a tsakaninsu. Dariya suka saka tare da cewa don Allah ya ɗauke ki cak. Sai ka ce a fim, in ji ƙawar. Hmm, wallahi ki bari kawai, abin ba ƙaramin tafiya ya da imanina ba. I cannot waiting. To sai ki kai kanki ai. Hmm, bestie, ba za ki gane ba ne. Amma abin ya yi mugun taɓa imanina. Don Allah ya kike son na yi? Buga ƙofar ɗakinta da aka yi da sauri ya sallama da ƙawarta. Da sauri ta sallama da ƙawarta domin a tunaninta Maccido ne ya zo. Shigo mana, ta faɗa a sanyaye. Turo ƙofar aka yi, Maman Baraka ta gani. Wani haɗe rai ta tare da kallonta ta ce mata, wani abu? Hmm, dama likita ne ya bani saƙo na baki. Ok, kawo min. Amsa ta yi tare da sakin murmushin yaƙe tana kallon kayan. Magani ne sai plaster. Amsa ta yi sai 'yar short note, ki kula da kanki. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce a ranta, ka shigo hannu, za ki iya tafiya. Fita Maman Baraka ta yi sannan ta samu Nene a falo. Bayan fitarta ne ta kira Abida suka gaisa tare da hira sosai. Jin muryar Hilwa tana kuka ne ta tambaya, Anty, Anty Abi, me ya same ta? Wallahi ice cream take so, Dad ya ce dai sai gobe zai fita, yanzun dare ya yi. A'a haba, a yi mata oda mana, har gida za a kawo mata da. Ta faɗa tare da nuna a yi wa yarinyar yadda take so. Taɓe baki Anty Abi ta yi sannan ta ce mata, kin ga ƙyale ta kawai. Sabida mugun neman gindin zama sai ga shi ta shiga map na Google. Ta fara binciken vanilla, take ta yi oda ta online. Tana gamawa ta tura kuɗin tare da na delivery sannan ta kashe wayar. Bayan sun gama ne ta kira Ummin Maccido. Suka shiga gaisawa tare da jan Ummi da hira kafin ta yi mata sallama. Har za ta kashe wayar ta ce mata, Ummi, ba na samun Alim. Ko na kira shi, Allah ya kyauta, yana nan ban san me ya haɗa shi da Modibo ba, ya yi fushi da Gombe. Ayya, Ubangiji ya huci zuciyar shi. Ta faɗa tare da yi wa Ummin bankwana. Tana idarwa ta kira mahaifiyarta cikin sanyin murya ta ce mata, Nana, ya kike? Lafiya lau, ɗazun ina miki bayani kin san inda nake miki bayani? I'm sorry Nana. Ki yi haƙuri, ina tare da Maccido ne. Cikin wani irin baƙin ciki ta ce mata, amma kin yi asara. Dama a kan shi kike kashe wayar? Nana, ni fa shi nake so. Shi ɗin? To Allah ya kyauta, zan duba na gani. Yaron da idan ya ganni kamar ya ga kashi, ko zai gaishe ni sai ya yi ta ɗaga kai kamar wanda zai bani abin duniya. Nana, don Allah, dalla banza yi min shiru. Ina nan ina nema miki ɗan babban gida kina nan kina kashe kanki domin wallahi ba son ki yake ba. Nana, idan Idan ba za ki taya ni murna ba, babu amfanin kushe abin da nake so. Don Allah ya kike son na yi ne? Ta faɗa cikin shashshekar kuka domin ta tsani halin uwarta. Sai dai abin da bata sani ba, uwarta ta wuce tunanin mai tunani. Don haka cikin faɗa Hajiya Rushidiyya ta ce mata, "'Yar iska shegiya, zan nema miki inda za ki huta, shi ne za ki min haka? To na bar ki da shi ɗin, Allah ya ba ki sa'a, banza kawai." Kifa kanta ta yi tare da fashewa da kuka sai da ta yi ya ishe ta sannan ta yi shiru. A hankali yake saukowa daga step yana kallon Jamal da Abdul Mannan da suke shigowa gidan. Gwara Bashir ya san da zuwan shi. Fuskar shi ba yabo ba fallasa suka kalla kafin suka miƙe daga zaman da suka miƙa mishi hannu. Murmushi ya yi sannan ya nuna musu hannun shi da yake ciwo. A hankali ya zauna tare da cewa, "Barkanku da zuwa. Yauwa dakta." Juyar da idanun shi ya yi sannan ya kula babu wanda yake buƙatar gani. Bashir, ina Malam Umaru? Bai iso ba, idan ya iso zai zo insha Allah. Kallon Adamu ya yi da ya shigo falon da sallama. Murmushi suka yi wa junansu sannan ya zauna tare da cewa, "Dakta, a gida za a yi meeting ɗin?" Fitowar Darra ya sa shi kasa ba shi amsa. Sannan ya ci gaba da kallon ta ƙasa-ƙasa. Tana zaune da wata rigar mai mugun kyau tare da kallon su ta ce musu, "Ina kwananku?" Ta faɗa cikin ladabi da biyayya, "Alhamdulillah, da fatan kin tashi lafiya." In ji Abdulmannan. Kallon shi ta yi ta ga hankalin shi baya kanta. Ta ce mishi, "Ya Maccido, Zan shiga asibiti." A hankali ya zauna tare da cewa, "Barkanku. Zan shiga asibiti. A kaina kike zaune da za ki tambaye ni?" Kallon shi ta yi baki a sake sannan ta fita tare da jin wani mugun kunya da ta kama ta. Har sai da ta yi da na sanin mishi magana. Dama ai ba baƙonta ba ne, ya saba gaya mata magana. Da haka tana shiga motarta ta nufi hanyar asibiti. Daga nesa ta hango Adam da Fadila suna tafiya suna hira. Har ya kai ta asibitin sannan ya juya zai fita. Ai kuwa ta yi kanshi da motarta. Tsayawa ya yi cak yana kallon ta, a hankali ta buɗe motar ta fito tare da mishi wani kallon banza daga sama har ƙasa. Sannan ta ce masa, "Ina son fita da ya Maccido kuma kai nake buƙata ka shirya mishi zama da ni. Idan hakan bai samu ba zan kori waccan zabiyar yarinyar kuma na hana ta aiki a ko'ina. Ba na son a fusata ni. Maccido kaɗai yake da hurumin fusata ni. Kuma na yi haƙuri, don haka idan har na rasa zama da shi yau, ba ni za ki yi wa hauka ba, shi Macciɗon za ki samu. Ai wargi wuri ya samu. Ina ruwana da rayuwarki? Maybe ba ki da sa'a ne shi ya sa yake neman suɓuce miki. Ki je ki yi da kanki." Daga haka ya wuce ta bai mata magana ba domin ya san abin da take nufi. Shi kuma Ubangiji shi ya san me take nufi, shi kuma Ubangidan shi bai da lokacinta tunda ya ga Maccido ya ƙi amsar ta yake da yaƙinin ba ta da hankali. Amma mu'amalarta da mutane ba haka yake ba domin tana da kyakkyawan fahimta da mutane. Kawai matsalar tana kallon Adam ne a wanda ya hana ta sakat da Maccido ɗinta. Shi ya sa take mishi rashin mutunci, don haka ya ƙyale ta. A hankali ta shiga cikin asibitin. Ta jima zaune kafin ta ɗauki wayarta kiran mahaifiyarta ta cikin shashshekar kuka take gaya mata abin da yake faruwa. "Kwantar da hankalinki, zan kira ki anjima." Sai da ta share fuskarta tare da goga powder sannan ta fita a motar bayan ta saka madubi a fuskarta. Sun tattauna kafin kowa ya miƙe ya kama gaban shi. Kallon Jamal Abdulmannan ya yi sannan ya ce mishi, "Yaron nan bai da hankali. Ka ga yadda yake magana kamar umarni yake ba mu?" Share shi ya yi bai tanka wa ɗan uwan shi ba. Don haka ya kira babansa ya gaya mishi kafin ya kashe wayar tare da nufar inda motar shi yake. Bayan fitarsu ya wuce falon Kadi Adamu Modibo ya zauna tare da kallon shi. Yana nazarin wasu littattafai na addini. Natsuwa ya yi sannan ya ce mishi, "Jiya Shatu ta gaya min kun daidaita kanku kai da Darra." Da sauri ya kalli Kadi. "Ba ka ce komi ba." Ya kuma tambayar shi, "Ɗazun na kira yarinyar na tambaye ta, ta ce kun gama magana, kai nake son na ji bakinka." Gyara zama ya yi sannan ya ce mishi, "Duk yadda ka ce." "A'a, ba za a yi haka ba. Idan kana da wacce kake so ka yi magana sai na san me zan yi." Cikin sanyin jiki da yanayin shi mai bala'in sanyi ya ce, "Duk yadda kai da ni zan amsa." "A'a, ba na son na baka abin da baka so ne." Kamar zai yi kuka ya ce, "Na amshe ta da yardar Allah." Ya faɗa kamar zai fasa ihu.
Shi kenan, zan ƙara maka wata alfarma idan ka samu wacce kake so ka kawo min batunta. Zan tsaya maka insha Allah. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce insha Allahu. Daga haka ya miƙa mishi wata littafin da yake hannun shi ya ce wannan kakana ne ya rubuta shi. Labarin zuri'armu ne baki ɗaya da waɗanda suka fita daga cikin gidan nan. Idan ka duba ga wani fili can ta bayan wannan unguwar, to nasu ne, haƙƙinsu ne. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce ina son zuwa na faɗa. Allah ya kai ka lafiya. Ya mara lafiyar? Yana nan dai babu wani ci gaba domin ban san me Malam Umaru ya ɗauki al'amarin gobe ba. Insha Allahu zan fara duba shi. Ƙura mishi ido ya yi sannan ya ce mishi irin wannan yanayin na da matuƙar wahala domin kuwa zai iya shafar zuri'arka ce. Shi ya sa na ƙi yarda ka yi aikin nan tun kana yaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.